Assalamu alaikum wa rahmatullah. So maganar samun kuɗi da ake a kan new user bonus wanda PalmPay suke bayarwa, task ne za a baka ka je ka yi na new user bonus. Kamar yadda gani a screenshot ɗin nan, kamar yadda gani, gashi nan sun bani task da zan yi in samu ₦2,500 ɗin da suke bayarwa. Kamar yadda gani, gashi nan za ka zaɓi guda bakwai a cikin task ɗin da suka baka guda 12. Za ka ɗauki guda bakwai ka yi. Bayan ka yi, kamar yadda gani, ni gashi nan a nan ban yi ba, amma a nan gurin gashi nan na yi kuma na samu. Kamar yadda gani, gashi nan nan yayi good good, gashi nan yayi completed, gashi nan ya zama kuɗi task ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya zama kuɗi. So bara nuna muku hanyar da za ka bi idan baka yi rijista da PalmPay ɗin ba. So kana buƙatar sabon layi da wayar da ba taɓa yin rijista ba, kawai sai ka danna link ɗin da ke description. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan wannan bidiyon ko kuma comment na farko. Dan kana link ɗin zai kawo ka nan gurin. Kamar yadda gani, zai kawo ka nan, sai ka zo ka sa lambar wayar ka, misali kamar haka. Misali zan sa 080 45. So da an kasa lambar ka, kawai sai ka zo ka danna ina kace claim now ɗin nan, sai ka danna akan claim now. So da an kasa claim now, shikenan zai kai ka Play Store idan baka da application ɗin PalmPay. Ni already gashi ina da shi. Kai zai kai ka Google Play Store ne ka sauke application ɗin. Bayan ka sauke, sai ka buɗe kamar haka, sai ka zo ka danna sign up. Kamar da gashi nan, zaka iya danna sign up gashi nan a nan sama, ko kuma ka danna ina kace me ɗin nan, sai ka danna, sai ka sa sign up. Misali sai ka sa lambar da aka yi sign up ɗin. Misali sai ka sa lambar da za ka yi sign up. Bayan ka sa, su turo maka OTP. Bayan sun turo maka OTP ɗin nan, zai buƙaci ka creating na pin guda huɗu. Bayan ka sa pin guda huɗu, sai ka abun nan, sai ka ɗau hoton fuskar ka. Bayan ka sa hoton fuskar ka, sai ka ɗau NIN number wanda ka buɗe, NIN number ko BVN, sai ka zaɓa NIN number ko BVN. Shikenan, sai ka zaɓa, zai wuce da kai, sai ka danna next. Bayan ka danna next, zai buƙaci ka saita address. Bayan ka saita address, so kana danna next, zai kai ka cikin home ɗin PalmPay ɗin. Za su ba kyautar katin ₦100 ko 200, sai ka danna use ka cire. So bayan ka cire, zai kawo ka nan gurin. Gashi nan ina aka ce new user bonus a home. In ba ka gan shi ba, za ka danna reward ɗin nan a nan ƙasa. Gashi nan a home ɗin ne, wannan shine new user bonus. Gashi nan suna buƙatar kai wannan task ɗin completed. So gashi nan, ga yanayin task ɗin da yanayin task ɗin nasu. Misali bari in danna kan shi. Ok, bari in danna kan shi kamar da ga yanayin task ɗin da suka baka, gashi nan, sai ka zaɓi wanne ya maka. Guda bakwai ake so ka ɗauka daga ciki. To da ya kawo ƙarshen nan, shikenan za ka samu wannan 2,500 ɗin. Da ka gama completed ya kai wannan, kawai sai kai claiming. So haka ake yi a wannan task ɗin a samu kuɗi. Nan za su buƙaci kai funding, nan kuma za su buƙaci kai saving na. Kawai sai ka danna go ɗin nan, ga alamar hannu nan yana nuna, sai ka danna go. Za su buƙaci kai transaction na kai transfer na ₦200. Kowane banki za ka iya tura ma, kowane banki, ko naka ne ko ba naka, za ka iya ka tura. So shikenan ka gama. Nan kuma za ka buƙaci kai saving na a cash box, ka saita saving na cash box, ka sa na ₦200. Nan kuma kai funding ₦1,000. Haka haka ake yi. A haka za ka yi task ɗin ka gama. Shikenan, da ka gama za ka iya cire kuɗin ka completed. Haka ake a samu kuɗi da wannan new user bonus ɗin. So idan kuma kana tambaya, ka ajiye mana shi a comment section. Insha Allah za mu duba mu gani mu muku reply.